Ku danna mana subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 36 tare da ni Admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Idan mutum ya kwashe shekaru masu yawa a gidan kurkuku, sannan ya zo ya yi mafarkin yana karanta Alƙur'ani, to mafarkin yana nuna cewa lokacin samun ‘yancinsa ya yi. Idan mutum ɗan kasuwa ne ya yi mafarki yana karanta Alƙur'ani, to haka yana nuna cewa kasuwancinsa zai ci gaba da bunƙasa ta yadda zai samu dukiya mai yawa. Idan mutum yana fama da baƙin ciki, ya yi mafarki cewa yana karanta Alƙur'ani, to alama ce da take nuna cewa baƙin cikin da yake damunsa zai kauce gabaki ɗaya da izinin Allah. Sannan kuma zai samu hutu a rayuwarsa, zai samu jin daɗin rayuwa. Allah zai azurta shi da rayuwa wacce take mai daɗi. Amma idan mutum ya kasance ana bin sa bashi mai yawa, sannan ya yi mafarki cewa yana karanta Alƙur'ani, to alama ce da take nuna cewa lokaci ya yi da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai biya masa wannan bashin. Idan mutum mai yawan saɓon Allah Subhanahu wa Ta'ala ne, sannan ya yi mafarki yana karanta Alƙur'ani, to mafarkin nasa yana masa bishara da cewa zai samu ya tsarkake zuciyarsa. Duk wannan bayanin da nake, ina bayani ne ga wanda yake karanta Alƙur'anin yana karanta shi yadda ake so, ba wanda yake karanta shi ba yake kakkarya ayoyinsa, a'a. Wannan wanda yake karanta shi sosai yadda ake so kenan, ko kuma yadda Ƙur'anin yake. Idan mace wacce take ba ta da aure, wacce take budurwa, ta yi mafarki cewa ta ɗauki Alƙur'ani ta shiga cikin masallaci, masallacin nan kuma mai kyau, sannan ta samu guri ta zauna ta riƙa karanta wannan Alƙur'ani, kuma karatun da take yi karatu ne mai kyau, mai daɗin saurara, to wannan mafarki yana nuna cewa tana da kyakkyawar tarbiyya, sannan kuma tana da halayya wacce take mai matuƙar kyau. Muhammad bin Sirin ya ce mafarkin Alƙur'ani yana ɗaya daga cikin manyan mafarki da mutum zai iya yi a rayuwarsa, domin mafarkin Alƙur'ani yana nuna cewa zuciyar mutum ta tsarkaka ko kuma tana za ta tsarkaka. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa mutum ya an karɓi tuban mutum. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa an goggoge ma mutum laifukansa. Muhammad bin Sirin ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki yana karanta Alƙur'ani, ko kuma ya ji ana karanta Alƙur'ani, ko kuma ya ɗauki Alƙur'ani da hannunsa, to dukkanin waɗannan mafarki suna nuna cewa mutum yana matuƙar soyayyar Ubangijinsa, sannan kuma yana bin hanya ta shirya. Idan mutum ya yi mafarki ya ga wani mutum da ya sani ya ba shi Alƙur'ani, kuma wannan Alƙur'anin mai kyau ne wanda bai yayyage ba, to mafarkin yana nuna cewa wannan mutumin zai samu nasara a rayuwarsa, zai taka babban matsayi a sauƙaƙe, sannan zai rayu cikin jin daɗi tare da matarsa idan ya kasance mai aure ne. Sannan kuma ‘ya'yansa za su shiryu idan ya kasance yana da ‘ya'ya. Idan mutum ya yi mafarki yana karanta ma wani mara lafiya Alƙur'ani, to alama ce da take nuna cewa wannan mara lafiyan zai warke, sannan kuma zai rabu da baƙin cikin da yake damunsa. Idan likita ya yi mafarki yana karanta mara lafiya Alƙur'ani, to alama ce da take nuna cewa wannan likitan Allah zai hore masa magunguna, Allah zai hore masa yadda zai riƙa warkar da mutane cikin sauƙi. Ibn Shahin ya ce idan mutum ya yi mafarki yana karanta Alƙur'ani, to mafarkin yana nuna cewa wannan mutumin ya tsaya tsayin daka wajen yin adalci da ko kuma ya tsaya wajen koya ma mutane ilimi.
Ibn Shahin ya ce idan mutum ya yi mafarki yana karanta Alƙur'ani, to mafarkin yana nuna cewa wannan mutumin ya tsaya tsayin daka wajen yin adalci da sanar da mutane ilimi a duniya. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa mutum zai samu wani gado wanda yake mai yawa. Ibn Shahin ya ce idan mutum ya yi mafarki ya ga Alƙur'ani, to mafarkin nasa yana nuna cewa zai samu ilimi da hikima. Sannan kuma mutumin zai samu farin jini a rayuwarsa. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya sayar da Alƙur'ani, to wannan mafarki ne mara kyau, domin mafarkin yana nuna cewa zai yi hasarar dukiya mai yawa. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa zai shiga cikin ƙasƙanci na rayuwa. Idan mutum ya yi mafarki cewa ya sayi Alƙur'ani mai girma, to wannan mafarkin nasa yana nuna cewa zai samu hikima, sannan kuma addininsa zai gyaru. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ga Alƙur'ani nan ya ƙone, to wannan mafarki nasa yana nuna cewa ya lalata addininsa. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ga shi nan yana cinye takardun Alƙur'ani, to alama ce da take nuna cewa zai haddace Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa shi wannan mutumin da ya yi mafarkin yana karanta Alƙur'ani karanta wacce take mai kyau. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa Alƙur'ani ya ɓata, to alama ce da take nuna cewa ya manta ilimi, ko kuma yake nuna cewa an manta da ilimi. Amma idan ya zamana cewa an yi mafarki, mutum ya yi mafarki yana goggoge Alƙur'ani, to alama, ko kuma yana goge wata aya ta jikin ta Alƙur'ani, to alama ce da take nuna cewa mutumin yana aikata wani saɓo wanda yake mai yawa, wani saɓo wanda yake babba. Idan mutum ya yi mafarki cewa ya yaga Alƙur'ani, ko kuma ya ga cewa ga Alƙur'ani nan yanka, ga Alƙur'ani nan an yayyaga shi, to alama ce da take nuna cewa idan yana da aure, lokacin sakin matarsa ya yi. Amma idan mace mara aure ta yi mafarki tana yaga Alƙur'ani, to wannan mafarkin nata yana nuna cewa za ta shiga cikin baƙin ciki mai yawa a rayuwarta. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa za ta shiga za ta samu, sannan kuma mafarkin yana nuna cewa za ta yi hasara ta arziki, ko kuma arzikinta zai zama ɗan kaɗan, sannan kuma za ta yi hasara wacce take babba. Idan mutum ya yi mafarki yana yaga Alƙur'ani, to mafarkin nasa yana nuna cewa ya yi nesa da hanyar Allah, sannan kuma yana bin hanya wacce take ta shaiɗan. Sannan kuma mafarkin yana masa gargaɗi cewa yana gab da faɗawa wuta. Sannan kuma wannan mafarki yana nuna cewa mutum idan ya yi wannan mafarki, to mafarkin yana nuna cewa ɗaya daga cikin danginsa kuma makusantansa, ko kuma ɗaya daga cikin abokansa wanda yake ya shaƙu da shi sosai, yana gab da mutuwa. Sannan dai wannan mafarki yana nuna cewa mutum zai faɗa cikin wata rayuwa wacce take cike da matsaloli. Idan mutum ya yi mafarki ya yaga wasu takardu na Alƙur'ani sannan kuma ya cinye su, to mafarkin yana nuna cewa mutum zai faɗa cikin wani saɓo da kuma rashawa da kuma zaluntar wasu mutane. Amma idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki cewa tana karanta Alƙur'ani, amma karantawar da take yi ba ta fahimtar sa, ma'ana ba ta fahimtar abubuwan da ta karanta, to haka yana nuna cewa tana yin munafunci sosai, sannan kuma tana ƙarya. Amma idan mutum talaka ya yi mafarki yana karanta Alƙur'ani, sannan kuma shi wannan mutumin kwata-kwata bai iya karatu ba kuma bai iya rubutu ba, to wannan mafarkin yana nuna cewa lokacin mutuwarsa ya ƙarato. Amma idan mutum ya yi mafarki yana karanta Alƙur'ani, amma karatun da yake yi yana karanta shi ne da ƙyar, cikin wahala yake karanta shi, to wannan mafarki yana nuna cewa mutum yana yin nisa da hanyar Allah Subhanahu wa Ta'ala, yana aikata wasu zunubai. Wannan mafarkin yana nuna masa cewa lallai lallai ya yi ƙoƙari ya ga ya tuba. Mutum ya yi mafarki yana karanta Alƙur'ani cikin wahala, wannan mafarki yana nuna cewa zai shiga cikin wata rayuwa wacce take mai wahala. Mafarkin yana nuna cewa mutum zai riƙa zaluntar wasu mutane ta wata hanya wacce take ta ƙarya ko kuma Ta munafunci ko a ce ta giba. Idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki cewa tana karanta Alƙur'ani da ƙyar, to mafarkin yana nuna cewa za su rabu ita da mijinta. Idan mace wacce take ba ta da aure ta yi mafarki tana karanta Alƙur'ani mai girma, sannan karatun da take yi tana karanta shi da kyau, to wannan mafarkin yana nuna cewa idan ta kasance ita mace ce mai riƙo da addini, to alama ce da take nuna cewa tana kan shiriya. Amma idan ya kasance ita mace ce wacce wasu abubuwa ma na farilla ba yin su take ba, to mafarkin yana nuna cewa lallai lallai za ta yi nadama, don haka ta yi ƙoƙari ta kusanci Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idan mace mara aure ta yi mafarki ta buɗe Alƙur'ani domin ta karanta, to wannan mafarkin yana nuna cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai buɗe mata ƙofofin rabauta da sannan kuma za ta samu dace a rayuwarta. Idan mutum mara aure ya yi mafarki yana karanta Alƙur'ani, to mafarkin yana nuna cewa zai samu wani aiki, sannan kuma aikin nan zai kasance aiki ne da zai riƙa samun dukiya ta halak. Sannan kuma mutum ya yi mafarki yana karanta Alƙur'ani, mutum wanda yake baya da aure, mace ko namiji, haka yana nuna cewa yana yin ƙoƙari wajen faɗar gaskiya. Idan namiji mara aure ya yi mafarki yana karanta Alƙur'ani, sannan karatun da yake yi yana karanta Alƙur'ani da murya mai daɗi, to wannan mafarkin nasa yana nuna cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai azurta shi. Idan mace mara aure ta yi mafarki tana karanta Alƙur'ani da murya mai daɗi, sannan kuma a wannan lokacin da take karatu tana da ƙarancin dukiya ko kuma tana da wata buƙata, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai biya mata buƙatarta. Idan mace mara aure ta yi mafarki tana karanta wata aya wacce wannan aya tana bayani ne game da rahamar Allah, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yafe ma wannan wacce ta yi karatun wani laifi da ta daɗe da aikata shi. Sannan Allah Subhanahu wa Ta'ala zai azurta ta da gafararsa. Idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki tana karanta Alƙur'ani da murya mai daɗi, sai wasu daga cikin iyalanta ko 'ya'yanta suka zo suka zauna suna saurare, to alama ce da take nuna cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai azurta ta ita da iyalanta da farin ciki. Idan kuma ta yi mafarki, idan mace mai aure ko namiji mai aure ya yi mafarki yana karanta ma matarsa Alƙur'ani a lokacin da ba ta da lafiya, ko kuma ta yi mafarki tana karanta wa mijinta Alƙur'ani a lokacin da ba da lafiya, to mafarkin yana nuna cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba shi lafiya. Idan kuma a lokacin da ta yi mafarkin mijinta baya gari, to alama ce da take nuna cewa zai dawo lafiya lau da izinin Allah. Idan ya zamana cewa mace ba ta haihuwa sai ta yi mafarki tana karanta Alƙur'ani, to wannan mafarkin yana nuna cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai azurta ta da 'ya'ya. Idan mace mai aure ta yi mafarki tana karanta Alƙur'ani, sannan kuma a karatun da take ta ɗaga muryarta, to alama ce da take nuna cewa za ta samu wani labari da zai faranta mata rai. Amma idan ya kasance mace mai aure ta yi mafarki cewa ta siya ma mijinta Alƙur'ani, to mafarkin yana nuna cewa mijinta zai taka wani babban matsayi a wajen aiki, sannan zai samu dukiya wacce take mai yawa. Idan mace mai ciki ta yi mafarki tana karanta Alƙur'ani, to mafarkin nata yana nuna cewa za ta haihu a cikin sauƙi. Idan mace mai ciki ta yi mafarki mijinta yana karanta mata Alƙur'ani, to mafarkin yana nuna mata cewa ɗan da za ta haifa namiji ne. Mace mai ciki ta yi mafarki tana karanta Alƙur'ani yana nuna cewa za ta samu arziki, sannan kuma za ta yi rayuwa wacce take mai daɗi. Idan mace mai ciki ta yi mafarki ta ɗauko Alƙur'ani tana karanta shi, to mafarkin yana nuna cewa za ta fita daga dukkanin wata damuwa da take damunta. Za ta fita daga dukkanin wani baƙin ciki da yake damunta. Ku yi mana afuwa, wannan darasi ne mai matuƙar faɗi, amma a nan za mu taƙaita.
Sai dai kuma shi wanda ya turo mana da tambaya zai riƙa sauraron ya ce me yasa bai ji tambaya akan ayar da ya ji yana karantawa ba. To abin da za mu ce, malaman fassarar mafarki ba su ware wannan ayar sun yi mata darasi ba, amma dai akwai ayoyin da an musu darasi, to amma wannan ayar ba ta daga ciki. Wata'ala ya so ya yarda, nan gaba kaɗan za mu ƙara kawo wani darasi game da Alƙur'ani, domin darasi ne mai matuƙar faɗin gaske. Mun gode.